Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Farfajiya. Shiri da yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. Kamar kullum, kamar yadda kusan yadda wannan al'adar shiri take, na ɗauko wato ainihin batutuwa masu mahimmanci daban-daban da suka shafi al'umma. Sannan ya wato ainihin gayyato baƙi na musamman don tattaunawa a kansa. Yau ma shirin ya yi wato ainihin duba na tsanaki a inda za mu tattauna akan noman auduga a tarayyar Najeriya. A yau shirin ya yi kundin bala inda ya yi muku babban kamu. Tare da mu a cikin ɗakin gabatar da shiri akwai jagoran gabatar a wato ainihin jagoran wannan tasha ta New Africa TV Hausa, shugaban gudanarwar ta, Malam Umar Isa Alfaruk. A karan farko mu ne maka barka da shigowa, jagora.
To, Malam Abdulaziz, muna maka barka da warhaka.
Masha Allah. Sai kuma Dr. Sadiq Abdullahi Ubajalli, mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Masha Allah, Sheikh Abdulaziz, masha Allah.
Masha Allah. To jama'a masu kallon mu, kada dai ku manta za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri domin yin tambaya, ba da gudunmawa ko kuma neman ƙarin bayani ta kan lambobin wayar mu kamar haka: 00249183444688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Haka kuma za ku iya bibiyan mu ko kuma wato ainihin turo da saƙonninku ta kafofin sadarwar mu na zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram a adireshinmu na New Africa TV Hausa. Sai mun ji daga gare ku. Ba tare da na cika ku da surutu ba, kai tsaye za mu shiga cikin wannan shiri gadan-gadan. A jagora uban tafiya, yau ɗungurungun mun yi haihuwa da hanji. Mun ɗauko shugaban gudanarwa cikin wannan shiri mai albarka. Dama an ce dai wato da mai kama ake ƙota. Shirin namu zai tattauna akan jihar ka ta Zamfara. Kusan za mu iya cewa ita ce jagora cikin noman auduga a faɗin tarayyar ko kuma ce arewacin ƙasar Najeriya. Kai tsaye zan fara da kai. Idan muka ce wato ainihin noman auduga a tarayyar Najeriya, duk da cewa shirin namu zai shimfiɗa ne akan wato alwashi da shugaban ƙasar ta Najeriya ya yi na dawo da martaba ko kuma kima na noman auduga a faɗin tarayyar ƙasar. Za mu so mu ji shin yaya noman auduga yake a tarayyar Najeriya a da, kuma ya aka yi aka haihu a ragaya har a yanzu ake ƙoƙarin dawo da martabar da ya rasa.
To, a dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai da ya sake nuna mana wannan lokaci muna cikin ƙoshin lafiya da kuma sauran numfashi. Muna yi wa masu kallo barka da zuwa tare da jimiri da kuma juriyar bibiyar wannan tasha tamu ta New Africa TV Hausa. Da fatan Allah ya datar da mu ya kuma ƙara mana ƙarfin gwiwa. A magana ta ainihin noman auduga ko kuma furuci da shi shugaban ƙasa ya yi. Kafin mu zo akan furucin shi shugaban ƙasa, ita ƙasar Najeriya, idan ba mu manta ba, ko kuma in ce shi Bahaushe ga baki ɗayansa, a wasu shirye-shirye da muka yi watannin baya ko satuttukan da suka gabata, mun ga kamar mun taɓa yin shiri akan muhimmancin noma.
Haka.
To, auduga tana ɗaya daga cikin abubuwan da ake nomawa a wato ainihin ƙasar Hausa, musamman a arewacin Najeriya. Auduga ko mu ce kaɗa, kowa ya san amfaninta. In ba ma don da abin da Bahaushe ke ce ma wai abin haushi, nama yana jan kare. Madadin kare ya ja nama, to sai nama yake jan kare.
sai nama ya ja
Kaga lalaci ya kai inda ya kai ga kare.
Haka.
Sannan a fannin aikinmu na jarida, akan ce wai idan kana son ka ba da labari, to shine ka zo da labarin cewa ga wani mutum ya ciji kare ko kuma yi wa kare haushi. To shine labari. Amma dan kare ya yi haushi, to ai aikinsa ne.
Dama.
Ko kuma kare ya ci kare wani ya ka ɗauko misali labari ka ce labaran duniya, yau an samu wani jajirtaccen kare ya ciji wani mutum, to ai aikinsa ne.
A san mutum akan cinikinsa.
Yawwa. To amma ka ce ga wani jajirtacce jarumi sadauki ya galla wa kare cizo, sai wannan labari ne kowa dole zai kalle ka.
Baƙon abu.
To abun mamaki shine wai yaya muka yi, yaya lalacewar al'amari ta kai a ce wai ba mu san muhimmancin noman auduga ba, wai yanzu dawo da muhimmancin noman auduga za a yi a tarayyar Najeriya. Kaga akwai takaici a ciki.
Akwai abubuwa da yawa da idan muka waiwaya a tattare da su za mu iya fahimtar cewa noman auduga a Najeriya ya taka rawa muhimmiya. Abubuwa guda uku ne zuwa huɗu wanda a tarayyar Najeriya suka taka rawa tun kafin zuwan 'yancin kai. Wanda bayan zuwan 'yancin kai Turawan mulkin mallaka da wayannan abubuwan suka wato ainihin samu abin da suka gina kansu. Duk rijiyoyin man fetur da waye da sauransu da abubuwan da ake da su na tattalin arziki sun zo ne bayan wa'annan ko kuma bisa samun tagomashin wa'annan abubuwan.
Kenan noman auduga shi ma ya samu asali tun kafin shigar Turawan mulkin mallaka ƙasar
Ƙwarai da gaske. Hasali ma shi ya ba su da yana ɗaya daga cikin jigajigan abubuwan da suka ba Turawan mulkin mallaka damar samun gurin zama a tarayyar Najeriya da wayansu sassa na nahiyar Afirka, suka gabatar da sace-sacen su na abubuwan da za su sata na albarkatunmu da Allah ya ba mu, suka ban muna gaibu, ma'ana suka ban mu da kufai. Shi ne mene kufai? Man fetur kufai ne, don Allah ya zuke kayansa ba ku da yadda za ku yi. Amma noma fa shi ne dahir. Da auduga da gyaɗa da wake, wa'annan abubuwa guda uku su ne abubuwan da suka martaba Najeriya. Da kuɗinsu ne aka gina rijiyoyin mai, da kuɗinsu ne aka yi hanyoyin layin dogo, da kuɗinsu ne aka gina duk wani abu. Su ma kansu a inda ka je can Turai, duk wani abun da suka yi da wa'annan kuɗaɗen ne na abubuwan mu da suka kwasa suka kai ƙasashen suka taskance. To noman auduga, idan muka ce noman auduga ko kuma ita auduga karan kanta, kowa ya san mecece auduga. Auduga aba ce wacce take da kima da daraja a cikin al'umma, wadda idan aka ajiye auduga kaɗai, mutanen da za su ci abinci a iya noman auduga ba su da adadi.
Na'am, wato wata aba ce wadda ake samun amfanuwa ta kowace fuska a jikinta.
Kwarai da gaske. Kama tun da sutura, kowace irin sutura da auduga ake yin ta. Duk suturar da za ka gani ɗan adam ya saka, to da auduga aka kera ta. Sai dai a wato ainihin sarrafa audugar ta tashi daga wani salo zuwa wani salo, daga wani nau'i zuwa wani nau'i, gwargwadon iliminku da kimiyyarku da Allah ya baku ta ainihin sarrafa audugar, gwargwadon yadda za ku ci moriyarta. Kamar yadda mu a ƙasar Hausa za ka samu tsofaffi wanda suke kaɗi, za ka same su da mazari suna kaɗin auduga. A jikinta ne suke ainihin tace ta su fitar da guriya tun kafin a samu wato injuna waɗanda za su ainihin murza ta a cikin ƙanƙanin lokaci, su haɗa dila su cire ƙwayoyin audugar, guriya kenan. Za ka samu waɗannan tsofaffi suna da ƙwaryarsu da suke murza wannan mazari su yi zare, su ainihin cire audugar, ya zamanto suna da zaren da da shi za a yi ɗinki, da shi za a yi saƙa, da shi za a yi abubuwa da dama.
Wato kayan aiki kenan tun na gargajiya.
Tun na gargajiya Kenan kafin na bature ya zo.
kafin bature ya zo. To ina ganin idan na bakka zaka wato ainihin cinye mana filin baki ɗaya, bari mu koma wajen dakta mu ji kaɗan daga abin da ya kunso mana, kana sai mu dawo. A dakta, ka ji yadda shirin namu na yau ya tinkara, inda kuma ya tafi. To amma dai za mu ɗaga lambar waya, da alama akwai wani a tare da mu. Bayan nan ma dawo. Assalamu alaikum. Barka da shigowa tashar New Africa TV Hausa.
Aiwa, sannu ku da ƙoƙari, barka ne.
Masha Allah, da wa muke tare?
Yusuf Suleiman.
Malam Yusuf Suleiman, kaji shirin namu yau abin da yake tattaunawa kai, noman auduga a tarayyar Najeriya, ko kuma mu ce arewacin tarayyar Najeriya.
Eh, duk na yi.
Akwai wata gudunmawa da za a bayar ko kuma wato ainihin wata tambaya da ake da ita?
Gudunmawar ta guda, yana ba ku gaisuwa.
Masha Allah.
Yana ba ku gaisuwa da ƙoƙarin wannan aikin namu.
To muna godiya sosai, Malam Yusuf.
Aiki ne mai kyau kadai.
Muna godiya da fatan.
Akwai tambaya ɗaya.
To masha Allah. Muna jin ka.
Akwai ta.
Muna jin ka.
Eh, tambaya ta, akwai tashar na akwai ta ga Nilesat?
Na'am.
Akwai tashar na Nile Site.
Akwai tashar taku ga Nilesat?
To kana tare da shugaban gudanarwar tashar baki ɗaya, Malam Umar Isa Alfaruk. Insha Allah za ka ji wannan amsa daga bakinsa.
Aiwa, alheri ya yi barka.
To muna godiya sosai, Malam Yusuf, da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar New Africa TV Hausa a kowane lokaci. A Dr. Sadiq, kaji a inda muka kwararo, sai dai ina ganin kafin nan Malam Yusuf yana tare da mu. Za mu ba shi amsa sakana sai mu ɗora akan inda muka tsaya.
Sosai sosai.
Shugaba, ka ji tambayar Malam Yusuf. Yana tambaya wannan tashashin akwai ta akan tauraron ɗan adam na
Nilesat ba? Kwarai da gaske. To akwai ta a Nilesat, da yake tashoshin guda huɗu ne. Akwai ta Hausa, akwai ta Somaliya da kuma Swahili, sannan da ta Amharic, mutanen Ethiopia kenan. To su yanzu akwai su a Nilesat, amma ta Hausa an ɗauke ta daga Nilesat an saka ta a Intelsat domin ƙasashen yammacin Afirka su dinga ganin ta. To yanzu kawai a Arabsat take, babu ta a Nilesat.
Arabsat da
Intelsat. Kuma akwai wani sabon tauraro da za a ɗora ta nan gaba kaɗan ba da jimawa ba, insha Allah.
To madalla.
Wannan shi ne.
Da fatan Malam Yusuf ya ji amsar tambayarsa daga bakin shugaban gudanarwa ɗungurungum na tashar New Africa TV Hausa. Muna godiya, shugaba. Dr. Sadiq, na dawo gare ka. Ka ji yadda shugaba ya mana shimfiɗa akan yadda wato ainihin yaya ma noman auduga yake. Sannan kuma wace iriyar gudunmawa, wasu daga cikin gudunmawa da noman auduga wato ainihin yake bayarwa. Za mu so mu ji kaɗan daga cikin amfanin da auduga take da shi a cikin ƙasa kafin mu ji irin abin da wato ainihin amfanin da take ba wa 'yan ƙasa idan an fita da ita daga ɓangaren ka.
So a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa
Ne wa masu sauraron mu jimiri da kuma san ma me zan ce ba dai na sauraron mu da kuke Kasancewa da ake da mu na wannan shiri.
kasancewa da mu.
So a cikin abubuwan tambayar da kai mini wannan, magana ta gaskiya, irin noman auduga, idan ka duba tun kafin ma a ce Turawa sun shigo ƙasar Najeriya muke da wannan noman auduga da noman gyada da kuma noman wake. Idan da za ka duba a irin wannan lokacin, duba da irin sana'a ko kuma aikin yi da su matasa na wancan lokacin suke da shi, za ka ga mafi yawanci ba a samun irin tashe-tashen hankula da ake da su a irin wannan lokaci na yanzu a sana'a kenan. To idan muka ɗauko ita kanta audigar, idan muka ɗauko nomanta, tun daga kan nomanta.
To kafin mu ji nomanta, Dokta, kana wato ainihin nufin kenan a wancan lokaci waɗancan ayyuka ko kuma waɗancan noma da ake na waɗancan abubuwa su sukan shagaltar da wasu daga cikin matasa har ya ɗauki hankalinsu daga zaman banza, wanda shi ke haifar da
Aiwa. Ai shi ne ma, saboda ai a yanzu da babu wa'annan abubuwan, kowa ya ce ya dogara da mai ko kuma ya dogara da aikin gwamnati ko kuma ya dogara da wani abu. So wannan sai ya zamanto wa'annan sana'o'in babu su, ga kuma mutane da yawa. To sai ya zamanto mutane suna zaune babu abin da suke. To duk lokacin da aka ce an samu mutum kuma yana zaune ba abu, to zuciyarsa za ta yi ta bashi wasu abubuwa. Amma da a ce an inganta wannan harkar noman ta ci gaba, mutum in ya tashi da safe ya san ga abin da zai yi, kuma idan ya yi ga inda zai je ya kai ya siyar, ko kuma ga abin da zai je in an kawo mai shi zai siya, ko kuma wani abu, to da ba za a samu irin wannan 'yan zaman banzan da yanzu zaka ga abubuwa ya zamanto ka ji mutane 'yan shaye-shaye, 'yan daba, 'yan wane ne, duk sara suka, Duk irin wayannan abubuwan.
Sara suka da sauransu. To dakta, ka kwararo, ina ganin za mu tsaya a nan mu tafi hutu na wato ainihin kaso na farko na wannan shiri, kana idan mun dawo sai mu dora akan inda muka tsaya.
To masha Allah.
Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, muna tare da ku a cikin shirin Farfajiya wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa, a inda wannan rana shirin ya mai da hankali wajen tattaunawa akan noman auduga a tarayyar Najeriya. Kaso na farko kuka ji na wannan shiri, za mu je hutu kana mu dawo mu dora akan kashi na biyu. Sai mun dawo.
Shine khalifata. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu dan Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin, wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi Fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfu akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa, idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
Jama'a, barkanmu da dawowa, sannunku da ci gaba da jimirin kasancewa da shirin Farfajiya wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. Ga waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci, a yau shirin namu yana tattaunawa ne akan noman auduga a tarayyar Najeriya, a inda muke tattaunawa tare da baƙi na musamman. Za ku iya shigowa dai kai tsaye cikin wannan shiri domin yin tambaya ko neman ƙarin bayani ko kuma wato ainihin a bayar da taku gudunmawar akan lambobin wayan mu kamar haka: 00249183434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Sai mun ji daga gare ku. A ɗan uwa Dr. Sadiq, kafin tafiyar mu hutu ka fara bayani akan wato ainihin yadda ma aka samo matsaloli na rashin aikin yi, ta yadda aka bar waɗancan abubuwa na da waɗanda ake yi su suke ɗauke hankalin matasa, musamman daga zaman banza wanda yake haifar da matsaloli na wato ainihin rigingimu da ake ciki a yanzu haka.
Aiwa.
Yanzu kuma za mu so mu ji wato ainihin wasu daga cikin amfanunnuka da ita wannan auduga ake samu daga ita a cikin gida kafin ma a ce an je waje, tunda Hausa ana cewa sai gida ta ƙoshi akan kai wa dawa. To za mu so mu ji wani irin amfanunnuka ita wannan auduga ake yi da ita ko take bayarwa ko ake samu ta sanadiyarta a cikin gida.
To alhamdulillah. So a wannan ɓangare ina ga kamar zan kasa shi gida biyu. Zan fara ɗaukar irin shekaru da yawa da suka wuce da kuma zamani na shekaru masu kusa-kusa da yanzu suka zo.
Wato za a fara waiwaye a don tafiya.
Yawwa.
Sai kuma a dawo.
Sai mu dawo kuma zuwa zamani mu ga me ita kuma auduga take yi game da menene amfaninta a zamanance shi kuma.
To masha
So idan muka ɗauki ita kanta auduga, tun a can can da ana magana na duke Tsohon ciniki na kowa Shi kai ya tarar.
Tsohon ciniki. Kowa zo duniya kai ya tarar.
To kaga in ka ɗauka magana neman magana aiki, duk mutumin da tun daga kan waɗanda suka tsaya suka shuka ta, suka nome ta, suka ɗauko ta, suka kawo kasuwa, da aka yi wannan, kaga tun wancan lokacin kenan. To idan ka ɗauka a wancan lokacin, za ka ga aiko da Turawa suka zo sun tarar da mu Hausawa, alhamdulillahi, arewacin Najeriya a cikin suturanmu da shugabancinmu. To me ya janyo mana? Ai wannan auduga ce. Tun a wancan lokacin an saba sarrafa ta, ana ɗan iya yin abin da zai kare tsiraicinmu, riga ne da wando da babbar riga da irin wannan abubuwan tun a wancan lokaci.
Wato tun wancan shekaru aru da suka wuce.
Wancan. Ana iya sarrafa ta da irin wancan lokacin. Sannan kaga wannan tsiraici kenan na kaya. So in muka dawo, akwai Ci balbal da ake magana, in za ka iya tuna ta, Fitilun nan da suke fito da wuta.
Wato irin fitilun nan. Tun kafin wutar lantarki ta zo da sauransu.
Tun kafin wuta, ba wutar lantarki kwata-kwata. To ai auduga ake samu. Idan aka samu auduga, sai a dan samu wani dan abu, sai a dan zuba kananzir a ƙasa, sai a dan kunna ta. Duk inda za ka shiga, ban ɗaki, gida, ina ne, za ka yi ta ganin wannan a ci balbal ɗin nan. Wannan akwai fitilar lagwani wadda aka zo ana yin ta da ɗan kwai a jiki, irin su risho, duk auduga ce wannan abubuwan tun a wancan lokacin, har kuma ikon Allah ya ɗan gangaro nan.
Wato akwai amfaninnika da dama tun kafin wayewar zamani ma ta zo.
Kafin wayewar zamani ta zo. Da zamani ya zo, sai ya zamanto idan manoman nan suka nomo audugan nan, suna kawo ta ne da akwai anguriya a jikinta da kuma ita kanta audugar. Akwai wani ɗan ɗa a jiki.
Wato waɗannan ƙwayoyi na ciki.
Yawwa, wannan ƙwayoyin nan da kuma ita farar audugar. To sai ya zamanto idan aka je sai a cire audugar, sai kuma a cire wannan ƙwayoyin.
A ware kowanne daban kenan.
Kowanne daban. Wannan ƙwayar sai ka ga a da can yadda ba a fiye sarrafa ta kamar yadda ake sarrafa ta a yanzu ba. Yes, a yanzu sai ka ga an ɗebi wannan anguriyar ita kanta, ba ma magana audugar ba, sai ka ga an je an kai ta kamfani, kamfani sai ya zo sai ya niƙe ta, sai ya mayar da ita mai. Na ga shine man controller da ake magana. Za ka ji akwai man gyaɗa ziriyan, akwai kuma man gyaɗa controller. To ai ina kyauta
Wato wata wayewa ce ta zamani ta zo.
Wayewa ta zamani ta zo, aka yi amfani da wannan.
Sai aka ƙara samun faɗaɗa amfanin ita auduga.
Na'am. To sai ya zamanto kaga ma ba ma wai iya auduga da za mu ɗauki wannan magana audugar da muke yi ba, gashi ma har ana iya samu a yi mai wanda ake iya cin abinci da shi, kuma mai mai kyau wanda kamfanin sai suke sarrafa shi, sai ka gan shi ya fito mai mai kyau bayan duk an mai abubuwan da ya kamata. Ita kuma wannan auduga sai a ɗauke ta, sai a je sai a kai ta masana'antu. Muna da masana'antu waɗanda suke, ina kyautata tun daga 2004 kusan masana'antunmu na arewa waɗanda suke amfani da auduga da suka dakata.
Suka samu
Suka samu durƙushewa.
Ina ganin kafin mu shiga kai tsaye a wato ainihin dalilin durƙushewar waɗancan masana'antu da kuma irin matsalolin da ya haifar, za mu koma kai tsaye wajen Uban tafiya, jagora uban gayya, domin ji daga bakinsa.
Shugaba. To, masha Allah. Alhamdulillah.
Malam, kaji yadda ɗan uwa dakta ya kwararo da irin wasu daga cikin amfanunukan da auduga take ba wa al'umma a cikin gida. Za mu so mu ji idan akwai wani ƙarin bayani akan abun da dakta ya faɗa, kana kuma sai mu ji idan an fitar da ita, wani irin amfanunuka ake samu da ita.
To, da farko, kamar yadda ya faɗa da kuma bayanin da ya yi na farko, kusan daraja da matsayi da Malam Bahaushe ya samu yanzu a doron duniya ko kuma a ƙasa gabaki ɗaya, duk inda Bahaushe ya shiga yake da mutunci da kima, duk bai wuce suturarsa ba. Ko da akwai waɗansu abubuwan, to a mu'amala aka san su, amma ka ga mutum farko ka gina masa hukunci da wane ne shi, sutura ce. So tun zuwan Turawan mulkin mallaka sun same mu da suturanmu mai mutunci kuma kala daban-daban, wanda duk daga auduga aka samar da ita. To kaga wannan abin alfahari ne wanda za ka samu har yanzu da aka samu ci gaba a wayansu ƙasashen, ba su da wata sutura da za su saka su yi fariya da ita, su ce sutura su ce ta gado. Har yanzu abu suke ɗaurawa a ƙugu ko kuma su siyo T-shirt wadda mutanen yamma su saka, amma dai suturu nasu na al'adunsu, kamar yadda Bahaushe yake da nashi kala daban-daban daban, wasu har yanzu ba su da su.
Riguna irin na mutane. Kenan a ta wannan fannin, malam, Turawa ba su yi wa Bahaushe wani abin kirki.
Ba su yi mana illa ba, ba su yi mana illa ba, don har yanzu muna ji, inda ko yanzu in ka dube mu, ana ganin mu an san cewa Hausawa ne. To babban abu ne nake son in yi la'akari ko in yi kira zuwa gare shi ko in yi nuni ko in haskaka zuwa gare shi shine, shin mece ce audugar karan kanta, kuma ta ina aka sarrafa ta ko ina ake sarrafa ta? Idan muka yi waiwaye adon tafiya, tun shekarar 1965, 1965,
Shekara 2 bayan ba da 'yancin kai.
Shekara 2 bayan
Shekara 5.
Biyar.
5 bayan samun 'yancin kai, kusan shekaru 40 da wani abu kenan yanzu.
Aka wato ainihin samar da waɗansu kamfanoni na masaƙai, masaƙa, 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 wanda a arewacin Najeriya kamar irin Zamfara, Katsina, Kano, Kaduna, muna da Zamfara Textile, Funtuwa Textile Na Katsina, sai kuma Kaduna Textile, sai kuma Gaskiya Textile a
na Katsina.
Kano.
Kano. Wa'annan duka masaƙai ne wanda kowace masaƙa daga cikinsu tana da sama da mutum 11,000 wanda yake aiki a ƙarƙashinta.
wanda ke aiki
Wanda bayan wa'annan masaƙan akwai BCG. BCG, wani ya tashi ya ji ana BCG amma bai san me ake nufi da BCG ba. Menene full meaning, cikakkiyar ma'ana da kalmar BCG suke ɗauke da shi?
In ka ce min BCG, sai in tunanin rigakafin Rigakafin ɗalibai yara
Rigakafi.
Magana ko Yauwa, ɓangaren kuna harkar likitanci kenan.
da ake.
To, cikakkiyar ma'anar shine the British Cotton Growing Association. In ka so ka ambace shi da Larabci, ka ce Jam'iyyat Zira'at Al-Qutun Al-Birtaniya. Wato ƙungiya ce, ka ji abin takaici, ta masu tattalin noman auduga, amma ta 'yan ƙasar Ingila a Najeriya kuma. Ina ma a ce a Najeriya.
Wato mallakar Najeriya.
Mallakan Najeriya, tunda a Najeriya aka kafa ta, kuma a Najeriya aka yi wa'annan kamfanonin. Ko da sun kafa ta da sunansu, to yanzu an samu ci gaba, an yi da 'yan Najeriya. Ya zamanto Da Nigerian yawa aje da Nigerian Cotton Growing Association, ba British ba.
Kana kuma an samu 'yancin kai. In a ce
To amma tun daga shekara 1965 har zuwa shekara ta 2004 da aka samu wani shugaba mara kishin al'umma da ya zo ya toshe wa'annan kafafen gabaki ɗaya, aka rufe su. Lokaci ɗaya da Zamfara Textile, Funtuwa Textile, Gaskiya Textile da Kaduna Textile aka rufe su gabaki ɗaya. Ka kaddara ko da mutum 1,000 ɗaya ne a ciki, mutane dubu nawa suka yi hasara a aikinsu? Mutum 4,000. Daɗa
Wanda mai yiwuwa kowa yana da mutum uku ko biyar ko shida a ƙarƙashinsa wanda yake kulawa da
To, daɗa balantana a takadarin da aka yi cewa kowace masaka daga cikinsu akwai sama da mutum 11,000 da suke aiki a cikinta. Wannan a masakai kenan kawai. Wanda akwai BCG, wannan BCG wurin da ake gurzar auduga, ake cire auduga, a fitar da dila dila na auduga waɗanda za a kai a can masaka. Akwai ɓangaren masu yin zare da wannan dilar, a ɓangaren masu weaving, saƙa, su kuma su fitar da atamfa da sauransu, a kai ta yi designing ɗinta, a yi rini. Mutane ne masu ɗimbin yawa. To wayannan BCG ɗin a iya garin Gusau inda na sani, na san akwai wayannan masakai BCG BCG sun fi a ƙirga.
Wato suna nan rututu wanda al'umma
Suna nan birjik, duk zagaye suke da masaka ɗin. Shi me abin kula a nan wurin? Mutum nawa za su yi aiki a wannan BCG ɗin? Sannan idan kai la'akari da wannan, mutum nawa ne za su ci abinci da auduga? Yau kenan idan aka ce an shuka auduga, manomi yana da abinci a ciki, ɗan kwadago mai zuwa ya yi noma yana da abinci a ciki, masu taɓin audugar bayan ta fito suna da abinci a ciki, sannan masu ɗaukar ta su cusa a cikin buhu su auna ta a ma'auni suna da abinci a ciki, sannan a kai ta wannan mesar da take zuƙar auduga ta tace kaɗar ta fitar da guriya, su ma suna da abinci a ciki. Dabbobi za su ci abinci wannan guriyar, mutane mu akwai wannan man kamar yadda shi dakta yake faɗa, wannan man. Sannan dattin da ake fitarwa yake kwaranyo yake fita bayan an cire audugar, an cire guriyar, an cire man, akwai datti da yake fita, shi ma akan ba dabbobi su ci. Sannan wasu masu neman na kansu sukan ɗebi wannan dattin su sarrafa shi su yi sabulu.
Shi ma.
Sabulu na wanki sosai. Wasu kuma akan kai gidaje, mata suna shafawa bayan tukanensu domin ba sa son su yi baki idan suna girki.
Wato ta kowace fuska dai akwai wato karuwa da za a yi da ita auduga.
To akwai karuwa. To wai miye dalilin rufe ta, rufe wa'annan masakan? An rufe masaka, to me BCG za ta yi? Wadda ita ce tashar da za ta samar da audugar da za a kai masaka.
To baka ganin kila ko tunanin fadawa wani yanayi ƙasar ya ga za ta yi, shi wannan shugaba hakan ta sa shi ya rufe waɗannan masaku?
Kamar wani irin yanayi?
A kila yanayi irin na waɗannan masaku suna wato ainihin kawo wani tarnaƙi Ga ko tattalin arziki ko wani abu makamancin haka?
Ai duk abin da za ka duba, ko ma wani irin tunani ne da kai yau, ko dabba ta tadda kanta a cikin wani abu, to za ta dubi menene mafi sauƙi. Shi yasa Hausa suke cewa abin da ya koro bera ya fada daga wuta, ya fada wuta, to ya fi wutar sauƙi, ya fi wutar bala'i. To idan har kana shugaba aka ce ga wata ma'aikata sama da mutum 11,000 suna aiki a cikinta.
Malam Umar, ni na karanta a jarida sama da mutum 300,000 ake samu a ma'ayannan masana'antun na iya wa'anda ka faɗa. Na karanta a jarida.
To ka duba ka gani.
Sama da mutum 300,000 ne suke aiki a ciki.
mutum dubu ɗari uku
Suke wannan aiki.
Suke aiki a ciki.
To a cikinsu akwai 'yan sara suka, akwai 'yan ta'adda, akwai gabaki ɗaya duk sun aje sun zo suna aiki a ciki.
To daga shekara ta 2004 zuwa yau kusan shekaru 14 kenan.
Hudu. Kwarai da gaske.
Kana ganin akwai tasirin rufe waɗancan masana'antu da aka yi a waɗannan jihohi na irin abubuwan da suke faruwa a yanzu haka a jihohi?
Abin a zahiri yake ai. Abin a zahiri yake ai. Kamar abin da dakta yake cewa, idan baka ba mutum aiki ba sai zuciyarsa ta bashi tare da shaidan. Yanzu rufe wa'annan masakan, idan ka ɗauki jihar Zamfara ko kuma arewacin Najeriya ka kafa matsalar tsaro. Akwai tsaro? Babu. Akwai barazana tattare da rayukan mutane, saboda inda za su je su samu ko da naira 50 50 ne an toshe musu, dole su nemi inda za su nemi abinci.
Haka yake.
Saboda haka wannan mutum 300,000 ɗin kaɗai a ce a iya jiho wa'annan, kana ganin duk jihar da kai ba jiha ba ko ƙasa, mutum 300,000 suka kai mafarmaki ba za su yi juyin mulki a cikinta ba? To gabaki ɗaya an rufe kuma ba dalili. Dalilin guda ɗaya ne: rashin kishin al'umma, rashin sanin ciwon kan abin da al'umma suke a ciki. Saboda idan ka ba wa'annan mutane aiki, zai baka damar ka gudanar mu da mutane abin da suke buƙata. To yanzu an kore su, shikenan za su tada hankalin kowa, don dama sun saba samu, yanzu kuma an toshe musu hanya.
To Madugu, gashi ka kwararo, ga kuma lokaci na ɗaga mana hannu. Za mu ɗungu mu kuma tafiya hutu, kana sai mu dawo mu ji wato ainihin irin tagomashin da farfaɗo da waɗannan masana'antu zai wato ainihin kawo wa al'umma.
To masha Allah.
Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, muna tare da ku a cikin shirin Farfajiya, a inda a wannan rana muke tattaunawa akan noman auduga a tarayyar Najeriya. Kada dai ku manta, shirin namu zai je hutun rabin lokaci na biyu, kana mu dawo mu ji wato ainihin tagomashi da kuma roman demokuraɗiyya da al'umma za su kurɓa idan har aka ce an dawo da martaba da kuma kimar noman auduga a faɗin tarayyar Najeriya. Kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu don Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin. Wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa, idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
Jama'a, barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimirin kasancewa da shirin Farfajiya wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. Ga waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci dai, shirin namu na yau yana tattaunawa ne akan noman auduga a tarayyar Najeriya. A inda muka ji mahimmancin ita kanta auduga, wato wace ce ita, da kuma irin wato ainihin gudunmawar da take bayarwa ga al'umma tun daga noma ta har zuwa lokacin da za a wato ainihin kai ga ƙarshen abin da za a yi da ita. Yanzu kuma wato ainihin za mu kalli yanayin mahimmancinta idan aka ce an dawo da martabarta a tarayyar Najeriya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba da wannan shiri, sai dai kafin nan za ku iya shigowa cikin wannan shiri kai tsaye daga ko'ina kuke a faɗin duniya domin yin tambaya ko kuma neman ƙarin bayani ko ma bayar da taku ainihin wato gudunmawar ta kan lambobin wayan mu kamar haka: 00249183434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Sai mun ji daga gare ku. A jagora, ka fara bayani sai kuma muka ɗango muka tafi hutu. Ga shi dai shirin namu ya ɗauko, ga kuma lokaci.
Gaskiya ne.
Insha Allah yanzu za mu so mu ji, idan aka ce, tunda mun ji irin mahimmancin da ita auduga take da shi da kuma irin gudunmawar da take bawa al'umma tun a wancan lokaci, kai tsaye za mu so a ɗan tsakuro mana kaɗan daga cikin gudunmawar da take bawa gwamnati, musamman in ta ɗauke ta ta fita da ita daga cikin Najeriya a wancan lokaci kafin a samu man fetur. Eh, amma a ɗan ƙanƙanin lokaci.
To ai abin a zahiri yake.
Na'am.
Ga gudunmuwar nan muna gani, duk wani romo da ɗan siyasa kowane ne shi, tun daga shugaban ƙasa, sanata, duk rigumar da ake yi, gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisu, ake ribibin mukamai ko kuma takara da ƙarerai da abubuwan da duka romon audugan ne da 'yan uwanta, ƙawayenta su gyaɗa da wake. Tunda man fetur ne ake yi wa ko kuma albashin majalisa ko kuma abin da gwamnati ke bayarwa na rara na gyaran gidaje ko sayan mota ko wata abin da yake da kyale-kyale na abin ɗin duniya. Audugar dai ce ita ce asali wadda ake kwasa ake kaiwa waje.
Wato da waɗancan kuɗaɗe ne kenan?
Da wayancan kuɗaɗen ne aka samar da wayannan rijiyoyin man fetur, aka inganta su, aka sauya, aka ba ku gaibu, aka ɗauke dahir.
To malam, za mu iya cewa an ci moriyar ganga kenan?
Za a yada koranta ba? Saboda menene? Kamar misali wanda ya girma ne a ƙauye, yanzu ya je Abuja ya girke, ba maganar ƙauye, ya manta da tushensa. Ana canza uwa ne? Ba a canza uwa, ba a canza Ba a canza wa tuwo suna.
Ba a canza wa tuwo suna.
To saboda haka duk yanda dama ta samu gare ka, to ka dinga waiwayen baya. Kasancewa menene ya kai ka a matattakala kaza, tsanin nan da ka tattaka kake ganin sa a mammokaɗe, yanzu ka hau sama kowa yana ganin ka, sai ka jaye ka manta da tsanin, ka ba sa kafa ka ture shi. Akwai ranar Akwai ranar saukowa ai.
Saboda ka riga ka hau.
Ta ina za ka sauko? To saboda haka noman nan, audugan nan, idan yau aka ce an dawo da ita, wa'annan ɗimbin mutanen fa za su ninninku, saboda yanzu an samu ci gaba na watakila na'urorin da za a kawo. Domin da na yi aiki a gurin zazzage auduga, wasu za ka ga da asakai suke shiga ko reza, sai a yaga buhu don a samu sauƙin zazzage shi. Sai a tara auduga ta yi girman 20 ɗin ɗakin nan, kamar dalar gyaɗa irin ta Kano, mesa kawai ake sakawa sai ta zuƙe audugar. To kaga mutane ne masu ɗimbin yawa. To yanzu watakila idan aka ce a dawo da martabar masaka da wannan BCGs ɗin, to ɗimbin mutanen da za a ɗiba aiki, Allah kaɗai iyaka da su. Don ko mai digiri zai je ya aikin, tunda riƙe mesa ne kawai kana juya ta tana zuƙar auduga. Da digirin ka ko PhD ne, sai ka bayar a ɗauki ka aiki a gurin. Me a ciki?
To malam, kafin mu dawo, bari mu tsallaka wajen dakta domin ji daga bakinsa.
Shikenan.
Dokta, ka ji yadda shi jagora ya kwararo mana da bayani akan wato ainihin abun ma da ake takama da shi a yanzu haka a faɗin ƙasar, wato ɗa ne na ita wannan auduga.
Haka yake. Haka yake.
To kuwa mu za mu iya cewa tunda an ce ga ɗan ana takama da shi, zai fi kyau a ce an fi takama da uwar.
Gaskiya ne.
Kafin nan za mu so mu ji dakta, shin yau idan aka ce an dawo da martabar auduga, akwai wata rawa da za ta taka a irin matsalolin da yankin arewacin Najeriya yake fama da shi, musamman ita jihar Zamfara wadda kusan ita ce uwa a wajen noman auduga? Idan aka dawo da martaba ta noman auduga, matsalolin da jihar ke fama da shi na sace-sacen mutane, kisa na babu gaira babu dalili, rashin zaman lafiya da sauransu, shin akwai wata rawa da hakan zai taka?
Gaskiya akwai. To amma rawar ba za ta taku ba sai an yi wani gyara.
Dan yanzu an zo an ce bara a gyara noman auduga. Alhamdulillah, za a gyara noman auduga, an gyara shi kuma. Kamar yadda shugaba ya yi magana, idan har ba a gyara wannan BCGs ɗin ba, ba a gyara wannan textiles companies ɗin ba, kamfaninnikan da suke yin sutura wayanda suke buƙatar ta dai a taƙaice, to zai zamanto idan an yi ta a Najeriya, wannan manpower ɗin da muke nema, irin a ce mutanen da za su amfana da aiki da wane ne yawa, zai zamanto sai dai a riƙa fita da ita.
Buƙatar Wato aikin ƙarfi, aikin yi.
A can za a riƙa zuwa ana amfani da ita, sai dai kuma a riƙa kaga mu duk da dai an samu dai, amma kuma sai an tafi an yi fita za a riƙa yi da ita. To a nan idan har ana so za a amfana sosai da sosai da wannan al'amari, abu na farko sai an fara gyara ita kanta noman audugar. Kuma noman audugan nan ba wai fa gwamnatin tarayya ce take da alhaki kadai na gyaran noman auduga ba.
Gaskiya ne.
Gwamnatocin jihohin nan, gwamna yana da rawa mai ƙarfi da zai iya yi, zai taka rawa mai ƙarfi.
Kana ganin Su ma gwamnoni akwai rawar da za su iya taka, ba wai
Sosai sosai. Sosai da sosai. Gwamna shi ma kamar sarki ne a jiharsa.
Ƙwarai da gaske.
Idan gwamna ya so, zai iya tafiya har ƙasashen Turai, ya je ya negotiating da wani kamfanin da yake iya harkar, yake iya sarrafa ita wannan audugar, a zo nan a samu a riƙa yi, shi kuma wannan kamfanin yana tacewa ko kuma ana wani abubuwan da ita. Shi kansa gwamnati, idan ma misali tunda muna da kamfanonin duka, za mu iya gwamna da kansa ya ce e ya ba wannan ɓangaren ƙarfi, a gyara wajen, a gyaggyara wa'incan abubuwan. Ita kanta gwamnatin tarayya za ta ji ƙarfi wajen taimakawa da irin wayannan. Su ma shi 'yan majalisa na dattijai da 'yan majalisu gabaki ɗaya, kowanne yana har chairman ɗin local government akwai rawar da zai iya takawa ganin wannan al'amari ya ci gaba.
Kenan kana ganin farfado da noman auduga kamar alhaki ne na ruwan dare, ya taɓa kowa da kowa
Ya taɓa kowa da kowa, saboda ai ruwan dare, kamar yadda ka faɗa, idan aka farfado shi ma zai taɓa kowa da kowa. Idan bai taɓa ka ba, ya taɓa ɗan gidanku ko maƙocinka ko wani, dole za a samu wani wanda yake cin abinci ta harkar.
To kai tsaye za mu so mu ji, idan aka ce an farfaɗo da wannan noma na auduga da kuma harkokin da ake gudanarwa a ƙarƙashin noman nata, akwai wani tasiri da zai yi wajen harkar tsaro da kuma dawo da matasa kan hanya madaidaiciya?
Gaskiya akwai. Ai na gaya maka, lokacin da akwai irin wa'annan kamar dalar gyaɗa a Kano, kaga dalar gyaɗa, idan ka ji irin mutanen da suka samu aiki wajen yin harkar wannan dalar gyaɗar da shukarta da yin dalar da wane ne da ɗaukarta da duk abubuwan, za ga a lokacin Kano ai Salim gari ne mai aminci har yanzu, alhamdulillah. Amma in kai comparing ɗin wancan lokaci da wannan lokaci, ina aka san wasu 'yan shaye-shaye? Ina aka san wasu 'yan sara suka?
Wato shaye-shaye da daba kenan a wancan lokacin babu.
Babu su.
Wanda a yanzu take a daba garin
Ta yi ƙarfi da yawa, kuma dukkanin su duk rashin aikin yi ne. Duk rashin kuma in ka ɗauka a wancan lokacin, kafin ka ga an ce ga wani almajiri da zai zo yana bi gida-gida yana cewa a taimaka min da abincin da zan ci, sai ka ga ai kafin ai alhamdulillah, duk da dai ba mu yi wancan zamanin ba, amma dai iyayenmu da kakanninmu da Yawwa, da sun gaya mana ba babu wani maganar yunwa.
Kunne ya girmi kaka.
Kowane gida ka shiga zaka ci abinci, saboda an zauna. Yanzu dan na shuka auduga ko na shuka gyada, ba shi yake ce min wai iya audugan nan zan ci ko kuma iya gyaɗan nan zan ci ba. Ka gane? In yanzu ni ina yin auduga ko ina yin gyada, dole zaka samu akwai wani wanda yake yin kuma masara, shinkafa da irin wayannan abubuwa.
Wato a haɗu gaba ɗaya don a kar mahaukacin kare.
Yawwa.
To dakta, bari mu kuma wajen jagora mu ji daga bakinsa.
Masha Allah.
Jagora, shugaban ƙasar Najeriya a Janar Muhammadu Buhari ya lashe takobin dawo da martaba da kuma farfado da noman auduga.
Haka.
Wani irin mafarki kake da shi yau idan aka ce an farfado da noman auduga, musamman a jihohin da suke arewa maso yammacin Najeriya, waɗanda su ne suka fi shura ko kuma tashi da wato ainihin wannan noma na auduga?
A babban mafarkin da kowane ɗan arewa ko kuma ɗan Najeriya ya kamata ya yi, inda zai yiwu, shine duk wani tashe-tashen hankula da ake fama da su za a neme su a rasa.
Wannan kuɗi da gwamnatin tarayya take ta kashewa a harkar tsaro, Kana ganin da a can aka zuba shi kenan?
Wannan kuɗin da ba ma za a zuba kaso 1 cikin gomansa ba. Saboda dama masaƙon nan akwai su. BCGs ɗin duka akwai su. Ma'aikatan kuma 'yan ƙasa ne, akwai su birjik. Kuma suna kuma suna kuka da rashin aikin, to ga aikin ya zo.
Garan bawul kawai za a yi kenan.
Ko kuma ga aikin ya dawo, tun da dama akwai shi. Shekaru 14, in ka kwatanta tarzoma da tashin hankali da yake faruwa, ko da matsalar Boko Haram, yaushe aka fara ta? Yaushe aka fara ta? Shekara 2009, shekara 2009 ne fa.
Shekara 9.
Zuwa yau.
Shekaru 9.
Shekaru 9. To ka dubi tsayar da wa'annan masana'antu da aka yi, kamfanonin nan, shekara ta 2004, abun akwai tsari a cikinsa. Shekara ta 2004 da 5 da 6 da 7 da 8 da 9, bayan shekara 5 da tsayar da su, dole kowa ya tugunzura. Ba muna zargin cewa su ne wa'annan da suke aikin nan suka rasa ayyukansu su ne su, a'a, an yi generations, tunda watakila wani sun tsufa, wani kuma sun nemi aikin saboda sun saba da aikin yi.
Kila kuma da waɗanda suke wato ainihin samu a ƙarƙashin waɗancan.
Yawwa, to yanzu sun zo babu, saboda masu basan su ma babu. Kamfanonin ne kawai suna kafa hujjoji wai wutar lantarki, gas ya yi tsada, waye. Ƙasar da take fitar da gas, take da ba wa wasu ƙasashen wutar lantarki, ita za a ce ba ta da wutan da za ta riƙe wasu kamfanoni, da kuma wayannan kamfanonin ƙasar tana da riba da take samu a kansu. So abun tsari ne akwai shi a ƙasa. Saboda ka bayan wucewar wannan tsarin da wannan tasirin wannan rashin aikin yi, mutane suka nemi hanyoyin da za su nema wa kansu abin da za su ci. Wasu suka zama dillalan waɗansu aƙidu da za a kawo domin su tallata, wasu suka zama 'yan ta'adda, wasu suka zama 'yan sara suka, wayansu dama can suna ɗan afa abin da zai sa su samu ƙarfin yin aiki. To yanzu tunda babu aikin da za a sauke wannan nauyin na ƙwayoyin da aka sha, to sai a nemi bil'adama a aika masa da wannan aikin.
Ko ta wani fanni.
Ko ta wani fanni shine za a sare shi ko a dake shi ko a yi ta faɗa, a yi ta rigingimu da sauransu.
To kai tsaye in na bar shugaba za ka su kwane mana filin gaba ki ɗaya, ga kuma lokaci na ɗaga mana hannu. Da ita gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi, kamar yadda shi Dr.
Gaskiya ne.
Sadiq ya fara magana, wace iriyar gudunmuwa za ka mulmule ka kuma dunkule ka miƙa musu?
Su ji tsoron Allah, musulmi da wanda ba musulmi ba. Ko wanda ba musulmi ba dan ya san ba shi ne na farko a gidansu ba, akwai kakan shi, in bai ga kakan shi ba akwai baban shi, akwai kakan, duk suna ina? An mutu. Kenan akwai ranar kin dillanci. Ko ba komai za a daina mulkin. Su ji tsoron Allah, su dibi abin da al'umma suke buƙata, ba mulkin ba ne a gaban talaka. Talaka a masa abin da zai amfane shi. Shine su taimakawa shugaban kasa gurin farfado da wayannan kamfanoni domin matasa su samu aikin yi. Za su nemi ta'addanci su rasa, kuma za su samu kwanciyar hankali.
Malam, irin abun nan da ake kira adawar siyasa, ko da wane ya yi abu kaza, abu ne mai mahimmanci, na taimakon al'umma ne, na kawo sauyi ne mai mahimmanci, a'a, in soke shi saboda ba jam'iyyar mu ɗaya ba, kana ganin ya kamata a Sauƙi irin wannan?
Bai kamata ba wannan. Duk rashin yana daga cikin alamomin rashin ci gaban al'umma, a ce wai idan wani ya abu saboda bambancin fati, ni idan na zo ba zan yi shi ba. Wannan al'umma ya kamata su sa ido, duk wanda ya musu irin wannan a jihar su, to in suka kore shi da yatsun su, kada su sake bari ko da na kusa da shi ya dawo.
Na'am, to godiya da yawa a wajen malam.
Wannan shine saƙona.
Dr. Sadiq, na dawo gare ka.
Masha
Idan aka ciyo gwamnatoci sun tashi tsaye sun miƙe kuma sun yi wato ainihin yunƙuri na yin wani aiki, wani lokaci al'umma sukan kashe musu gwiwa wajen ƙin ba su goyon baya na yin wannan aiki. Zan so in ji wani kira na musamman da za ka yi ga al'umma, tun daga kan wato ainihin mutanen gari har zuwa waɗanda suke kusa da su na daga cikin mahukunta kamar masu unguwanni da dai sauransu. Wani irin kira kake da shi ta yadda za su taimaka wa gwamnati wajen farfaɗo da daraja ta wannan noman auduga da yake da ɗumbin muhimmanci?
To kira da al'umma ga baki ɗaya, da farko dai irin zan raba kiran ne zuwa kashi uku. Zan fara kira da tsoron Allah, saboda mutanenmu abin da suka ɗauka, duk abin da aka ce wannan na gwamnati ne, duk za ka ga gwamnati tana ƙoƙari ta ga ta yi abu. To amma in aka ce wannan abu ne na gwamnati, sai suka kamar abu ne na iska, kamar irin abu ne da za a taka shi a wuce, ba wani abu ba ne.
Wato kawai kamar wannan bital mali ne.
Yawwa, bital mali ne. To mutane su ji tsoron Allah, in aka ce wannan abu ne na gwamnati, yawwa, wannan abu ne na gwamnati, to su tsaya su riƙe shi kamar irin nawa, saboda wannan abin na gwamnati zai zamanto me watakila bayan ni na tafi, wane ma ɗana zai zo, shi ma ɗansa zai zo, wane ma zai zo, wane zai zo.
To, a gurguje, Dr. Sadiq, Na kowa da kowa ne.
Yawwa, na kowa da kowa ne.
Na'am, sai na biyu.
Na biyu, Wannan na a tsaya a ji tsoron Allah. Na biyu, idan aka kawo abin, a tsaya a riƙe shi, a riƙe shi ƙamƙam, Kar a yi wasarere da shi.
Kar a yi wasarere da shi.
Na uku, kada mu sake mu ce za mu raina abin da aka kawo mana. Duk wanda ka gani daga kaɗan yake komawa babba.
Wato duk wata ƙirga daga ɗaya take fara.
Ɗan kaɗan ne. Sai ta sannan za ta tafi dubu. Yauwa, idan muka tsaya muka riƙe ɗan abin da muke da shi, kuma kana addu'a, wataran wata rana sai ka kai ne, kai kuma kai ne.
To, Dr. Sadiq, ai sallama da masu kallo.
Kaza da kaza a ciki. To, duk da dai ni ba fili na ba ne ba, likita ne ni, to amma dai alhamdulillah na ji daɗi kuma na gode wa Allah, alhamdulillah, na kuma gode wannan tasha.
To, muna godiya.
Kuma muna fata, mune mata fatan alkhairi, Allah ya mata albarka, Allah kuma ya ƙara buɗa mata gaba.
Masha Allah, shugaba, ai sallama cikin sakankuna 2.
Sannan
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
shugaba.
Jama'a masu kallon mu, kun ji yadda shirin namu na yau ya kasance. Mun tattauna akan wato ainihin noman auduga a tarayyar Najeriya. A inda muka ji mahimmancin auduga da kuma wace ce ita, daga ina ake, a ina ake, kuma ina za a je. Muna fata saƙon da wato ainihin aka turo a cikin wannan shiri zai isa zuwa ga kunnuwan da ake buƙatar ya isa, da fatan kuma za a yi amfani da shi. A madadin ɗaukacin abokanan aiki, tun daga kan masu ɗaukar hoto, masu sarrafa hoto da masu sarrafa sauti, da ma waɗanda suka sada mu da tauraron ɗan adam, sai kuma mashiryin shirin, jagora gaba ɗaya, Malam Umar Isa Alfaru, sai ni da na jagoranci gabatarwa, Abdulaziz Rabiu Jikan Liman, nake muku fatan alkhairi tare da addu'ar Allah ya sake sada mu da alkhairinsa. Sai gobe in Allah ya kai mu, ku ci gaba da kasancewa da tashar New Africa TV Hausa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.